Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka a yau ɗinnan 4 ga watan Maris shekarar 2024, lamarin jamhuriyar Nijar dai sai dai mu ce alhamdulillah. A yanzu haka dai al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara jin abin da basu fara ji ba, sun fara ganin abin da basu saba gani ba. Yayin da a yanzu haka dai rahotannin da suke iske mu a ranar Juma'ar da ta gabata 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 da muke ciki, Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban sojoji kuma shugaban juyin mulki, shugaban tafiyar ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa, Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙaddamar da fara kwarara ɗanyen man fetur ta hanyar bututun mai wanda zai ƙangara zuwa ƙasar Benin ta hanyar tashar ruwansu, wanda wannan lamari dai da ya fara afkuwa lamari ne mai daɗi, yayin da za a ci gaba da kwarara wannan ɗanyen man fetur ɗin har izuwa lokacin da zai taru ya kuma sa jiragen ruwa su ɗebe shi zuwa ƙasashen duniya, wanda za a je a tace wannan man fetur ɗin har a gudanar da cinikayyarsa, sannan kuma 'yan ƙasa su amfana da wannan man fetur ɗin, wanda a yanzu haka dai ake sa ran za a ci gaba da kwarara wannan ɗanyen man fetur ɗin har izuwa kimanin wata guda don ganin ya taru, inda in ya tarun za a loda wa jiragen ruwa domin kai shi ƙasashen duniya. Domin wannan lamari dai lamari ne mai daɗin ji kuma mai daɗin gani da kuma sauraro. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da wannan ƙuduri na Janar Abdurrahmani Tchiani. A don haka ne muke ɗauke da wata shawara da kuma nasiha zuwa ga mutanen jamhuriyar Nijar wanda a yanzu haka ba su da wani abu da ya dace su ci gaba da yi sai addu'o'i, domin yaƙi da Yahudawa da kuma azzalumai da munafukai ba abu bane mai kyau. Wani malami dai ya ba da wani laƙani da mutanen jamhuriyar Nijar, farar hula, sojoji da 'yan ba ruwana, kamata ya su tashi tsaye wajen ganin sun cimma wannan addu'o'i da ya bayar. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin wannan laƙani da wannan malami ya bayar. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da dafawa jamhuriyar Nijar, ya kuma yi mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma tabbatar da wannan lamari na man fetur. Mun gode mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi masu girman daraja da kuma albarka. ‘Yan ƙasarmu, ƙasa mai albarka, Niger. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A dalilin wannan kokowa da kuma yaƙi da muke da Turawa da Yahudawa baƙaƙe da farare, to ba za a yi mafara barka ba sai wutar daji ta ƙare. Ma'ana mutane na ga sun rage karsashi da kuzari da kwana dare da ake yi ana ba da kulawa kan kowace iyaka da rond-point rond-point. To abin da ya kamata mutane mu sani, faɗa da Bayahude ba abu ne mai sauƙi ba. Kar ku manta, bayan Yahudawa muna da munafukai na gida da na waje. Abin da ya cancanta mu lizimta dare da rana, sahiya da yamma, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kowa ya lizimta, in soja kake ka lizimta, in farar hula kake ka lizimta. Su malamai ba sai na yi musu magana ba, sun hi ni sanin abin da ake ciki. Don haka wannan saƙo ne don Allah, wanda ya ji ya isar da wanda bai jiya ba. Mu lizimci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce aminul likulli khaif. Duk wanda ya jiya ya isar da wannan saƙo, Ubangiji Allah ya sanya ma mutumin albarka. Allah ya rufa mai asirin duniya da lahira. Allah ka buɗa mishi ƙofofin aljanna. Allah ka gafarta ma mahaifansa. Allah ka gyara ƙasarmu ka jagorance ta. Allah ka sanya mana hannu. Allah ka karya mana Yahudawa da Nasara baƙaƙensu da farare. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ya isar da wannan saƙo, Ubangiji Allah ka mirfa mishi asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sanya ma zuriyar shi albarka.